Kocin Najeriya Jose Peseiro ya sanar da kammala aikinsa da tawagar Super Eagles ta Najeriya. Kocin ɗan asalin ƙasar Portugal ya bayyana hakan ne a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a ranar Juma'a da ta gabata. "Muka kawo ƙarshen kwantiragin da ke tsakanina da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF." Peseiro ya ƙara da cewa abin farin ciki da kuma alfahari ne koyar da tawagar Super Eagles. Watanni 22 kenan da muka kwashe muna wannan sadaukarwa da matuƙar sha'awar aikin, muna kuma jin mun yi abin da ya kamata, kamar yadda kocin ya rubuta a shafin nasa. Ya kuma ƙara da cewa yana so ya nuna godiyarsa ga tsohon shugaban hukumar NFF ɗin wato Amaju Pinnick da kuma na yanzu wato Ibrahim Gusau da sakataren NFF ɗin wato Muhammad Sunusi da duka ma'aikatan hukumar har ma da 'yan wanda duka muka yi zaman kirki da su, a cewa mai horarwar Jose Peseiro da ya fara aiki ne da tawagar Super Eagles ta Najeriya a watan Mayun shekarar 2022 bayan Augustine ya gaza samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya. Peseiro ya bar aikin Venezuela ne a wancan lokaci, kuma an ta nuna shakku kan cancantarsa ganin ba shi da wani tarihi na a zo a gani. Kocin da shine ya kai tawagar Super Eagles din wasan ƙarshe a gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka wato AFCON, wanda ta sha kashi a hannun Amurka. Tare kuma an bayyana cewa Saudi Arabia, wadda ita kaɗai ce ke neman ɗaukar bakuncin kofin duniya na shekarar 2034, ta gabatar da buƙatar neman ɗaukar gasar a hukumance a watan Oktoba. Ƙasar ta yankin Gulf ta nuna muradin ɗaukar gasar a zahiri bayan ƙasar Australia ta janye daga neman bakuncin gabanin cikar wa'adin da FIFA ta sanya. Majalisar FIFA ce za ta tabbatar da amincewa kan wannan buƙata a wannan shekarar. Shugaban hukumar ƙwallon kafa ta Saudi Arabia wato Yasin Almisahir ya ce za a amince da buƙatar ta Saudi Arabia saboda yadda take samun ci gaba cikin gaggawa a fannin tamolar. Shugaban hukumar ya ƙara da cewa yana da muhimmanci mu gaya wa duniya labarinmu, ya kuma ƙara bayyana cewa mun samu wani irin ci gaba mai girma daga ɓangaren wasan mata da na maza. Buƙatar tamu wata takardar gayyata ce ga duniya domin ta zo ta ga yadda muke tafiyar da abubuwanmu a ƙasar Saudi Arabia. Duk da cewa ita kaɗai ce ta nemi ɗaukar nauyin gasar, dokokin FIFA na buƙatar sai an shigar da buƙatar neman a hukumance. An da yi wa buƙatar taken mu bunƙasa tare. Saudiya ta zuba jari da ya kai fam biliyan 5 a ɓangaren wasanni tun a shekarar 2021, na ɗaya daga cikin hanyoyin faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga a ƙasar. Gasar za ta zama ita ce ta farko da ƙasashe 48 za su halarta a ƙasa guda. Morocco da kuma Portugal da ƙasar Spaniya su ne za su ɗauki nauyin gasar ta shekarar 2030 a wani mataki na haɗin gwiwa, yayin da za a fara wasanni ukun farko a ƙasashen Uruguay da kuma Argentina har ma da ƙasar Paraguay. Gasar ta shekarar 2026 da za a yi za ta zama ta farko da ƙasashe 48 za su fafata, amma za a gudanar da ita ne a ƙasashen Amurka da kuma Mexico har ma da ƙasar Canada. To da wannan kuma bari mu leƙa ga fagen cinikai 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato ɗan wasan tsakiya na tawaga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da kuma ƙasar Italiya wato Jorginho mai shekara 32 na jan hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da kuma Lazio har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ke rububinsa, yayin da kwangilar ɗan wasan ke dab da karewa a ƙarshen bazaran nan, a cewar jaridar Standard. Sai an bayyana cewa sabon daraktan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mai jiran gado wato Dan Ashworth ya gana da tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kuma Brighton wato Graham Potter, yayin da mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wato Erik ten Hag ya ci gaba da fuskantar matsi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta United, a cewar jaridar Sun. Sai dan bayyana cewa wato Zinedine Zidane baya da sha'awar zuwa Ingila domin yana da wahala ya karɓi aikin horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din idan har ƙungiyar ta neme shi don ya maye gurbin wato Erik ten Hag, a cewar jaridar Italian. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta fara harin kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton wato Roberto De Zerbi idan har ta gaza ɗauko kocin Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso domin maye gurbin kocin ta wato Jurgen Klopp, a cewar jaridar Guardian. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley an bayyana cewa za ta ci gaba da aiki da Vincent Kompany ko da kuwa an kori ƙungiyar daga gasar Premier a bana. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta tuntuɓi kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Portugal wato Roberto Martinez domin mai gurbin Xavi Hernandez da zai tafi a ƙarshen kakar nan. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa za ta sayar da 'yan wasa da dama domin kaucewa saba dokar Premier, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ke son matashin ɗan wasan tsakiyar na Ingila mai shekara 22 wato Jacob Ramsey. Sai da kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na son ɗan wasan tsakiya na asalin ƙasar Brazil wato Douglas Luiz, shi ma mai shekara 25, a cewar jaridar Mail. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da West Ham har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da AC Milan da Nice da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon duka na rububin wato ɗan wasan baya na Ingila da kuma tawagar Gent mai shekara 21 wato Archie Brown, a cewar jaridar Standard. Yayin da aka bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan na kuma sa ido akan golan.
Arsenal da kuma ƙasar Ingila wato Aaron Ramsdale mai shekara 25 domin mai gurbin wato Mike Maignan ɗan asalin ƙasar Faransa. Sai ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na da yaƙinin ɗan wasan baya na Scotland wato Andy Robertson mai shekara 29 zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na nuna sha'awar su akan ɗan wasan, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da kuma Borussia Dortmund na sa ido kan ɗan wasan gaba na Togo da kuma Cycle Brugge wato Kevin Donki mai shekara 23, a cewar jaridar French. Yayin da kuma aka bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na nazarin sayan ɗan wasan baya na Faransa wato Clement Lenglet da ta karɓo aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a cewar jaridar Spanish. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alama kararra domin dai sanar da ku da zaran mun saki sabbin shirye-shiryenmu.